الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
To sai mu yi ƙoƙari mu rage da yawa don kira gobe mu gama in Allah ya so ko? Gobe Lahadi ba? Ya kamata abin nan. Wa adadu ayatiha 99 aya. Wato adadin ayoyin wannan sura wato 99. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa, huwa ibrazul masir al-makhuf, wato bayyanar da makoma wanda yake ana tsoro. Allazi yantaziru kafirun, wanda yake kafirai masu izgili ke jira, masu izgili da addini. Wa tarji'u kulluha ila zalika al-mihwar, wato duk surar za ta komo ga tsoratarwa ga makoma. Wa kun handa ko al-mihwar al-asil, wato mihwar wato abin nan kamar ni sunan shi wanda ake gewaya abu a kan shi. Mihwar. Menene abin nan magurji? Wato abin da yake ana gewaya a kansa shine mihwar. A in kana nika akwai dan magurji, akwai babba wanda ake hawa a kan shi. Dutsen nika din. Al-asil, ay sawa'un fi zalika al-qissatu wa mashahid qawli. Wato kissar da ake ciki ko kuma ya ambaci wani abin nan aya ta kaunu wa mashahidul kiyama, ko kuma ambaci wani abu na abin da zai bayyana ranar kiyama, wa tawjiha da fusko da abin nan tarjihi wanda ake abin nan siyarwa, wa ta'qiba da ta'qibin da ake yi allati tazuku bi ƙasar wanda yake za su gabaci kissa don sai an yi tambihi ga abin da kissa za ta kunsa. Wa takallulu kuma cikin kissa a ambata ta'qibi, wa tu'aqabu ala bayan haka nan kuma a tawo da wani ta'qibi, wani ƙarin bayani. Duk wannan dai zai koma ga nuna wa makoma. Kun gane ko? Ai, ba su san abin gaskiya ba ne. In mutum ya san abu gaskiya ne, yana ilimi. Babu tunani. To, ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Alif lam ra. Wato, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah shi an masani ga abin da yake nufi da waɗannan harufa. Kuma da an yi mutum ya lissafa su zai iske sun yi sakarari wajen harufa cikin wannan sura. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyin littafi ne, shine Qur'ani. Wato kenan ayoyi daga cikin ayoyin Qur'ani. Wa Qur'ani mubin, sana abin karatu mai bayyana wa gaskiya daga ƙarya. Kun fahimta ko? To ci gaba. Rubama.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
A kun ga ya fara makoma dai, ya abin nan. Da yawa allazina kafaru, waɗanda ke sun ka kafirta, da yawa suke buri. Wato akwai wata qira'a rubbama ko rubama duk sai. Da yawa wato waɗanda kafirta ke in sun ga kiyama, wato suke burin law kanu muslimi, da sun zan musulmi. Wa rubba lil kathir, wato da yawa suke burin da dai a ce mun zan musulmi da ya yi, fa innahu yaqsidu minhum tamanni zalika, wato suna buri ƙwarai. Wa qila lit taqlil fa inna al ahwala tudhikum, ko kuma don kaɗan ne, wato suna mantawa sai suna burin da suke yi na komawa kaɗan ne. Fala yafiqun, ba su farkawa kai ya tamannau zalika illa fi ahyanin qalila, sai lokuta yan kaɗan. Ko kuma ko yanzu a nan duniya duk wanda yake ba akan gaskiya ba yana burin da ya zama kanta, sai dai bai san yadda zai komowa ba, sai dan ya to gaba gare shi. Duk wanda a mugu in ya ganin ƙwarai shawo ce yake gani, sai dai bai san yadda zai yi ba. Don haka yake kiyayya da shi don ka a gan shi a rena shi. Kun fahimta ko? Don ba ka kiyayya da wani sai kana gani kana tsoron shi. In ba ka tsoron shi komai yayi, kamar yadda an ka ambata an ka ce abin nan. Don me kuke abin nan, wani abin nan, wani mutum da an ka ce don me kuke faɗa kuna abin nan hana wa'azi, masu wa'azi da Qur'ani da hadisi, amma masu kirista in suna yi ba ku damu ba. Sai to waɗanda banzaye ne. Eh, waɗancan banzaye ne, abin nan ba su da kowa. Kun gane ko? Saboda kai kan ga mutum na faɗa da wani abu sai tsoron shi yake.
To zarhu.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Zarhum, wato kabar kafirai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabar su ya kulu su ci wa ya tamatta su ji daɗi cikin duniya. Wa lihum al-amal, sannan guri ya shagaltar da su bi tsuli umr na cewa guri na cewa za su yi tsawon rayuwa gairi da wani sa ya shagaltar da su daga barin imani. Fa sawfa ya'lamu, nan gaba za su sani, za su san ƙarshen al'amarin su. Wa hadha muhkamun la yunsahu, wannan aya ce tana nan tana aiki. Wato la yunsahu bil qitali fi ko wato abin nan bil qitali fi, wato la yunsahu bil qital, don an ce wato yaki ba akwai wanda yake ya abin nan ba, akwai kafirai waɗanda za a yi amana da su babu yaki ko? To don an ce a bar yaki ba an shafe hukuncin ba ne, yana nan. Kun fahimta ko? Ga yaki in an yi amana shi kenan babu yaki, amma wannan hukunci fa a bar su su ci su yi ta abin nan, yana nan, yana nan, yana gudana. Fihi tahdidun li ahli ahwa'i, akwai tsawatarwa ga masu bin son zuciya, wallahi da wasa. Kun gane ko? Akwai mai tafsiri wanda ke cewa wannan an shafe shi ba a bari, yake a yana nan. Akwai yaƙi yana nan, in sun taso a yi yaƙi, a yi yaƙi, amma in sun ce a zauna lafiya, a zauna lafiya, a ba su su ci su sha su yi jin daɗi su shagala har su mutu. Mata ba su far mana ba mu har mutu. To ci gaba. To ci gaba.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
To Allah ya ce ma ahlakna min qaryatin, ba mu halakar da wani gari ba, wato mutanen garin, illa wala hatta malu hate suna da littafi sananne. Wato Allah ba shi halakar da mutane tun bai musu gargaɗi ba, ko kuma kamin a halaka su sai an ce sai rana kaza. Kun fahimta ko? Kuma kenan don kaga kana gargaɗi sun ki an ƙyale su, kada ka ce wai an ƙyale su ne, sai lokaci ya zo. To ci gaba.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Wato kamar ajalin min kitabun ma'lumun din shi an fassara da wannan aya ta biyar. Ma ta da kuma mata ajala, babu wata al'umma wadda ke gabata ajalinta, ba ta halaka gabanin ta kai ga ajalin da an bata. Wa ma yastakhirun, haka nan kuma bayan ta kai ga ajalin ba za su jinkirta ba. Duk yadda sun kai dibara kuma. Kun fahimta ko? Ku duba abin nan Ingilishi, lokacin da suna ganin kamar sun mallake kowa, cikin wannan hali sai Allah ya hikila. Kamin a jima duk ƙasar su ta zan inda ko da mafarki suna wannan tunani haka ne ga kowa, bari ganin ka kakkahe ƙasa ka abin in Allah ya tashi tun ku da ya kamar sunan tabarma ne sassauki. To ci gaba.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Law ma tatina.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
To ku duba da masu izgili ke yi. Wa qalu, sun kace, ya ayyuha allazina nuzila alaihi dhikr, ya wanda aka saukar ma alqur'ani, innaka la majnun, kai mahaukaci ne. Wato suna kira izgili, wato wai wanda aka saukar, wanda yake a saukar mai littafi, innaka la majnun, lalle kai ga wannan magana ta ka mahaukaci kake. Law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin, dan ba ka zo muna da mala'iku su nuna su gaskata ka ko su zama odale. In kunta min as-sadiqin, kana cikin masu gaskiya shi da magana ka, innaka nabiy da kake ta annabi ne, wa anna hadha alquran min indillah, wannan qur'ani daga wajen Allah ne. To Allah ya gama ka da mala'iku su tsare ka ko su nuna muna. Qala ta'ala.
لا تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Allah ya ce ma nazil mala'ikata, mu ba mu saukar da mala'iku illa bil haqqi, sai da gaskiya, sai kenan da lokacin zakkuwa yayi.
Sai wato bisa ga hukunci na saukar azaba a wannan lokaci mala'iku ke zakkuwa. Kama kanu idan munzarin, har in an ka saukar wasu mutane mala'iku don su yi musu azaba, to ba a yi musu jinkiri a wannan lokaci. Kun fahimta ko? Wato neman saukan mala'iku, da kun ga mala'ikun to azaba ta zo. Don haka wato mala'iki bai sauka ƙasa in dai ba lokacin annabi ba, sai dai don yayi azaba. Ban da mala'iku waɗanda yake masu marubuta, su wannan aikin su ne dare da rana. Ma nunazzilu mala'ikata, ba mu saukar da mala'iku bin nun wa quri'a bil ya'i ma yunazzalu, kuma an karanta da ta ma tunazzalu. Ka gane qira'a uku ne. Inna nahnu.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To kuma shi Qur'ani bai buƙata sai an saukar da mala'iku ga tsare shi ko kuma gaskatar da annabi gare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne, wato mu hakikatan mu ne nazzalna dhikra, mun ka saukar da wato wannan Qur'ani. Wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu ne masu tsarewa gare shi. Wato za mu tsare shi, ba a musanya shi, shine tabdil, ba a musanyawa a kawo wata magana matsayi shi. Wa tahrif, ko kuma a karkatar da magana yadda take. Wa ziyadatu, babu ƙari, wa naqsu, ba ragi. Bi khilafi kutuban, da sauran littafai al-munazzala wanda aka saukar, Taurata da sauran littafan sama duka Allah bai alƙawalin tsare su ba. Wa qad dakhala fiha tahrif, wato wani karkacewa ya shiga ciki, wa tabdil da musanyawa. لأن الله وكل حفظها للأحبار والربانيين. Domin waɗannan littafai Taurata da Injil Allah bai alkawari ba na tsare su, sai yake su malaman su su tsare. Don haka kowane malami sai ya abin nan, sai ya karkace aya ya bi kun ga akwai kwamiti na gyaran Bible ko ba su su karkace aya ce wannan yanzu lokacin ta wuce ko ya kamata mu ƙara kaza. To musulunci yana da wannan. Wa baddalu, saboda haka sun ka musanya Taurata da Injil. Walau kana muwakkalan li hifzil ulama la baddalu, shi ma Qur'ani da an bashi da tsaron malamai da duk sun musanya shi. Ko kuma da yanzu ma su an kai sun ba Tijjani. Ne kama baddala haula, kamar yadda waɗannan sun ka musanya. Walakin bihamdillahi lam yaf'al dhalika, wato Allah bai haka nan ba, bai bar shi ga hannun mutane su musanya ba, shi ɗan su yi yadda suke ga dama, shi zai tsare shi da kansa. Bal hafazahu Allah. To kun gani an ce akwai hadisi wanda yake ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, wato malaman al'umma ta kamar annabawan bani Isra'ila suke. Ba cewa an kai su malamai suna da daraja ta annabawa ba, ba cewa an kai suna da daraja kamar ta annabawa ba, amma aikin da suke yi ya yi kama da annabawan bani Isra'ila. Domin an abin nan Taurata da Injil ko kuma Taurat dan ita ɗaya ta samu annabawa bayanta. Wato abin nan kamin a yi ƙarni ko kamin wani daga wani annabi zuwa ga wani, malamai sun cancanza, sun kakkara, sun rarrabe. To sai a yi wani annabi ya taho a kuma saukar da ita kamar yadda take a ɗaya da tsari. Kun gane? To a musulunci wato Allah ya saukar da Qur'ani ya ce ba a musanyawa, amma miyagun malamai na nan na ƙara bidiyoyi, ko ba haka ba? In an samu malamin ƙwarai sai ya kawai ce wannan bid'a ne, wannan bai cikin Qur'ani, wannan bai cikin hadisi. Kun gane ko? Eh, haka ne. Kun ga kenan ashe wannan yayi kama da abin nan. Domin wato a ba mutum basira har ya iya gane wannan Qur'ani bai shigo cikin Qur'ani ba, ya hita wani abin nan ne, wani kyauta ce ta Allah.
Kuma abin da Usmanu ya mana nan kasan ke.
Kamar ya aikin da yake nan, bayan ya to ya aike ƙasa cikin lumure, ko da an ka kawo addini an kawo shi karkace, kuma an ka karantar da shi akan haka, ya tashi Allah ya ba shi basira da ya gane cewa abubuwan nan ba su da kyawu. Har ya komo yana cewa hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗaya abukina. Kun gane ko? To.
Kamar yanzu ƙungiyar Izala ke.
To Allah ya taimake mu. Allah ya tabbatar da
Bayan
Mutane sun canza. Allah yana sa cikin
Annabi ce ga A saukar da Taurata din, a koma saukar Taurata din. Ka gane? To.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
To an ka ci gaba, ya ce wala qad arsalna min qablika, Allah ya ce ma annabi mun aika gabanin ka, mun aika manzanni fi shiya'il awwalin, cikin kungiyoyi na farko. Ai abin min qabil ilafatil mawsul li sifati, ai abin nan jamu shi'atin wa hiya al-firqa wa fi'a da nan ka samu shi'a domin suna shi'atu Ali. Kun fahimta ko? Ai al-muttafiqatu ala tariqi, wanda yake sun haɗu ga bin hanya guda sunan su shi'a. Wa mazhabin, wato ko kuma mazhaba su ra'ayin su guda sai ake shi'a. Wa mazhab ko min sha'ahu idza tabahu, ana cewa sha'ahu ya bi kenan da ra'ayinsa. Wasu musiya an ai musu suna wato ƙungiyoyi, li'annahum taraku dinahum, domin sun ba addinin sa kawai ne daidaitacce. Wata faraqu sun kararraba fi turuqil lalal, da hanyoyin bata wal bid'a da bid'o'i. Wato kenan al'ummomin da na gabata waɗanda yake Allah ya aiko manzanni cikin su, daga baya sun rarrabu sun kazan ƙungiyoyi daban-daban, kamar yadda kenan mutanen ka ana tsoratar da su kada su zan haka nan. Kun fahimta ko? To wa ma ya fi
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Wa ma ya fi min rasulin, su ƙungiyoyin nan wai manzo bai zo musu ba illa kanu bi yasabun, fa sai sun zan suna izgili da shi, kasihza'i qawmika bika, kamar yadda mutanen ka ke ma izgili. Wa hadha tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam, wannan hankultar da annabi ne sallallahu alaihi wasallam kenan, duk abin da an kai ma kada ka damu, haka an kawo wasu gabanin ka. To ci gaba.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika nasluku, haka nan kuma muke shigar da izgilin nan, wato abin nan na ƙaryatawa, fi qulubil mujrimin, cikin laifin zukatan masu laifi, wato waɗanda an masu laifi kenan. Wannan abu bai tsaya ga na farko ba, ko cikin jama'a ka duk wanda ya je yana laifi da gangan, wato za a sa wannan karkacewa. Kun fahimta ko? Da san izgili.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
La yu'minuna bi, ba za su yi imani da wannan zikiri ba, da wannan Qur'ani ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, amma ko mu yan ba su yi imani ba, to abin nan al'ada Ubangiji ta azabtar da wanda ya kidin abin da yake ya gabata, wannan kuma yana nan kenan zai zo. Kun fahimta ko? Ai sunnati da sunan Ubangiji fihim gare su min ta'dibin ne musu azaba bi takazibihim anbiya am, don karyata su suke wa annabawan su. Wa haula mithlu, wadannan su ma wanda duk yayi izgili ya karyata haka abin zai zo masa. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Bayan wannan walau fatana alaihim, wato da mun buɗe musu baban min as-sama'i, da mun buɗe wata ƙofa ta sama, fadallu fi ardi, sun ka yi suna takawa ciki, da mun musu hanya suna zuwa sama don wai su yi imani, da qalu inna ma sukira absaruna, da ba su imani ba, ta ce a'a, ai an sihirce mu ne kawai. Ai suddatu, wato an abin da qalu inna ma sukira absaruna, wato an rihe da an kullum mu ne kawai. Wa ma yasabbi bil babu absarna, an rihe idanun mu ne, wato zuwan nan da ake da mu sama ba gaskiya ba ne. Bal nahnu qaumun mas'un, a'a, mu mutane ne waɗanda an ka sihirce. Ai sahira Muhammadu hukulina, Muhammad ya sihirce hankulan mu, kama qalu, kamar yadda sun faɗi haka nan inda zuhuri gairi mu lokacin da wani ya bayyana min al-ayat na ayoyi, domin annabawan da sun ka wuce duka ko ne sun ka taho sun ce a'a, sihirce mutane suke yi, kamar yadda suke cewa wai wanda ya taho kuɗi yake ba shi ko wata addu'a ake ba shi ne abin nan.
Wato kamar yadda dai suke cewa mun yi ibada ana ba mu kuɗi.
Shi ne. Wata annahu fikra absaruna, wato kuma an sihirce abin hankulan mu, idanun mu, wala uqulana, kuma abin nan, wala uqulana, babu hankula gare mu. Fikra absaruna, la uqulana, ba hankulan mu ba, wato ga hankulan mu muna nan.
Wa nahnu wa in kunna natakhayyalu bi absarina hadhihi al, mu ko da yake muna ganin sifar waɗannan abubuwa da idanunmu, ka annana nas'adu, fa muna taka zuwa ga sama, wana rasulu sama, muna shiga sama, lakin nahnu alam bi kunna, amma mun ga mun sani da hankalin mu annal hal bi talabi, wa to abin ba haka yake ba, ai la haqiqa babu haqiqa gare shi. ثم قالوا بل نحن قوم مسحورون, sannan suka ce a kai dai an yi mana sihiri, mutane ne wannan aka wa sihiri. Ka annahum adrabu an al-hasbi bil ibsar, kamar sun ce da an yi sihiri da idanunmu, to yanzu ba ga sihiri ba ga nan ya tsaya ba, har da jikinmu ya shiga. Wa qalu bal jawaza zalika ila uqulina, wa to sihirin ya wuce gani har ya kai ga hankulan mu, da sihirin sana'a hulana, don wani sihiri wanda ya aikata shi gare mu. Ai inna adama imanin, wato rashin imanin su, laysa li adami dalaili, ba don wai babu hujjoji ba ne, akwai hujjoji. Walaysa yamna'uhum an al-imani an al-mala'ikata la tanzil, kuma da an kace mala'iku ba su sauka, ba shi ya wato ba shi ya hana su imani ba. Su'udun ila sama'i ashaddu dilalatan, da an kaddara musu su hau sama, duk da sun hau sama, duk da haka ba za su yi imani ba. Wa an taqubin, wata ya dacewa da su min nuzul mala'ika, to ko da an yi sama da su, duk da haka ba za su yi imani ba. Inna ma hum qaumun mukabirun, ma faɗa da gaskiya ne, bila mubaratin, ba kula ba bil haqqi, da gaskiya alwali, duk yadda an ka faɗa musu gaskiya ba su damuwa da ita. Allah ya tsare mu.
أو جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
ثم انهم اذا استمروا في طلب الايات وهل ينظروا الى السماء، ان dai mutane masu neman ayoyi sun ka doge, wato ba abin da ba su imani sai sun nemi ayoyi, to ba sai an saukar da wani abu ba. Wala qad ja'alna fi samai burujan, mun sanya burjoji cikin sama, wato kenan abin nan wuraren saukar wata. Shi da manazirin tasir fi alkawaki, wato wurare ne wanda yake abin nan taurari da tafiya akai, wato taurari bakwai. Wa hiya 12 inda al-munajjimin, wato su manazil ɗin nan, buruj ɗin nan, wato 12 ne ga waɗanda sun kasan ilimin falaki. Su ake ce ma alhimlu wa thawr wal jawza wa sirqan wal asad wa sumbula wal mizan wal aqrab wal qaws wal jadi wal dalu wal hut. Waɗanda su ne abin nan, su ne buruj. Sannan da taurari bakwai waɗanda yake suna tafiya a kansu. وهي المريخ والزهرة والعطارد والقمر والشمس والمشتري. Wato cikin waɗannan biyu mutane suka sani, wato rana da wata, wato ɗaya ne daga cikin waɗannan watanni bakwai masu abin nan gewaya. Sannan akwai Mushtari, akwai Zuhal. Zuhal ya fi rana girma, haka nan abin nan Mushtari ya fi rana girma, amma ya yi suna nesa ƙwarai, ba a je ɗinka. To fa qalu al-mirrikh lahu al-himlu al-aqrab, wato kowane cikin waɗannan bakwai akwai waɗanda yake da gewaya tsakanin su. Wato kamar Mirrikh, wato wajen buruj, wato yana yawo tsakanin himlu da aqrab. Zahara laha thawr wal mizan. Utarid shi kuma yana yawo tsakanin jauza da sumbula. Kamar yana yawo abin nan, wato abin nan suna da burji na wanda ake cewa sirqa. Shams ita kuma tana da burji guda wanda ake cewa asad. Wal mushtari lahu al-qaws wal hut. Mushtari yana da biyu, qaws da hut. Zahara lahu al-jadi wal dalu. Wa ana araha wallahu alam. Wannan shine malamai sun ka faɗa, amma ni ga gani na majami'un nujumi sune wato abin da haɗuwar taurari, wato kowane tauraro ba ɗaya ba ne, taurari ne waɗanda sun ka haɗu sun ka yi majmu'a guda. Li'anna nujum mujami'u, wato su taurari ƙungiya ƙungiya ne. Wa kullu mujma'in yahtawi ala jumlatin min an-nujum, kowane daga cikin buruj wato ya tattara akan taurari masu yawa, la ya'lamu adaduha illa Allah, ba wanda ya san adadin su sai Allah, allazi khalaqa, wanda ya halitta. Wa kullu majmu'atin yaduru ba'daha hawla ba'd, kuma kowane ƙungiya na taurari suna gewayar juna ala nizamin badi, inda ga tsari mai kyau.
Wa fi wadha'ifa mukhtalifa, kuma cikin ayyuka waɗanda suke wa Allah daban-daban don amfanin jama'a. Tadullu ala bahir qudrati, su kuma su duka suna nuni ga marin jayin hikimar Allah wa hikimati da hikimati ta'ala fi zihin al-basir. Wato waɗannan cikin abin nan suna yawo cikin hikimar Ubangiji, kuma wato abin nan da hankalin mai basira yana ganin su. Wa zayyanaha lin nazirin, mun ka ƙawata su, wato mun ka ƙawata sama da tilkar kawaki da waɗannan taurari, ko da waɗannan ƙungiyoyi na taurari waɗanda ake ce ma buruj, fi ru'yatil aini, ga ganin ido, lin nadirin, ga masu bibi, da kulli man yanzu, ga duk wanda ke bibi wayara shiga masu sama abin da cikin sama, min kasaratiha, na yawan sa, wala ma'aniha, da hasken su, wanti tariha, da watsuwarsu, fi kulli nahiyatin, ga kowace nahiya min nawahi sama'i. Mutum rana ta faɗi kadiba ka ga yadda sun ka watsu, wasu bari hajjinaha, da girman wato jikinsu, wasu ra'atu sayriha, da gaugawar tafiyarsu, wa taqallubiha baina aflakiha, da juya wasu tsakanin falakokinsu, ma tawazuniha fi amakina, ko wasu kuma ta tsare hanyar ta ba ta gushewa da gare ta abin nan, ga sunan ba su jan juna, ko wani na tafiya akan hanyar shi. Wa adam ittifaqu li ba'daha ala ba'din, wani cikin su bai faɗi akan wani ba, ga sunan abin har abada. Wato wannan abin nan, in mutum ya bibi wannan ya san wato tsarin Allah ne, to ba ya buƙatar wata aya in har yana son ya gaskata annabawa. To wa hafiznaha.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wa hafiznaha, ko mun ka tsare sama da taurari, min kulli shaytanin rajim, ga dukan shaytan wanda yake a wanda an Allah a nan ne, Allah ya la'ane shi. Wato abin nan yadkhulu shaytan fi samai fa idan wato ita abin nan, wato kowace abin nan sama ta farko ko sammai, wato Allah ya hana shaytanu su shiga ciki don su ɓata ta da kafirci. Wa hiya mutahharatun min shirki, an tsarkake ta daga kafirci. Wala yubadu fiha ghayru Allah, ba a bauta ma abin da ba Allah ba ciki, wato ba a shirki sai akan kafa kawai. To ci gaba. Abin da ya sa ba a shirki sai akan kafa, domin nan Allah ke son ya ɗaukaka mutanen ƙasa. Inda babu shaytan ba za mu yi nishaɗi da ibada ba, kuma wa'azi ba zai amfani ba, kuma Allah ba zai bayyana adalci ba. A sai kenan bari shaytan yana yawo tsakanin musulmi, a wannan ya yarda, wannan bai yarda, wannan ya faɗa, wannan shi kaza, a sannan ai adalci tsakanin su. Wannan wata hikima ce. To ci gaba.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
To ko da an ka tsare sama, shaytanu ba su zuwa can, akwai wasu abin nan shaytanu waɗanda ke hawa zuwa sama su tsora sauraren fata saurare min aljin, daga cikin aljannu, don su ji abin da ake faɗa, su tsora faɗa mu bokaye. In ya ji kalma guda ya to ya faɗa boka ya ƙara abin nan cikin da tara da ya ta ƙarairayi. Shi ma bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare. Fa adbahu abu mubin, duk shaytanin wanda ya tafi yana saurare, to yula ta wuta abin nan tauraro za ta bi shi, ai lahiqahu kawkabun, sai tauraro ya diske shi, abin nan wato abin nan sinan auki ula, wato wanda yake kamar maki ko wata yula min mutar gare shi, bi'u yuhriqu, wanda yake na haske tafiya ko wani wannan abin nan ko wani wannan shaytani, aw yazkubahu, ko kuma ya huje hankalinsa, aw yukhbilu, ko kuma ya ɓata hankalinsa. Wa zalika anna shayatin kanu la yuhjabuna an samawati, da al'amari yake gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'iku abin aljannu ba a sha muka ce suna iya hawa sama, wa yadkhuluna ha, su shige ta, wa yatuna bi akhbariha, su komo zuwa ga kafa da laburan da a ciki, ila san zuwa ga bokaye. Falamma wulida Isa muni'u min thalath samawati, amma lokacin da an haifi Isa alaihi salam sai aka hana su zuwa ga sama uku na sama, wato ta bakwai da ta shidda da ta biyar, wato an ka hana su zuwa can.
Wala ma wulida Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ubin samawati bi azmiha, amma da an kai annabi sai an hana su zuwa sama duk gaba ɗaya. Sun masaru ya sarkuna kan bayan haka nan suna zuwa don sata. Almasmu wanda yake ai almasmu abinda ake sauraro abinda ake faɗa mala'iku, wato daga Baitul Izza. Fayarmuna bi fayarmuna a sai jefe su bi shahabi bi shobi da saurari, wato su abin su mutu. To ci gaba.
Taurari ko ku hasken taurari yula.
Yulat wani abu ne ke yankewa daga girgije ya abin ya harbe su. To ci gaba.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Kuma dai daga cikin ayoyin da ya kamata mutum ya diba ya huta da neman wata mu'jiza, wato ya diba wa khalaqana ayatan ukhra, mun halitta wata aya ta daban, wato al-ard madanaha, ƙasa mun miƙa ta, wa sa'anaha mun yalwata ta, hatta annaha taraha al-uyun mabsuda, har in mutane mutum ya dibi ƙasa sai ya ganta kamar shin hide. Wal kana fiya wato mun ka jefa duwatsu cikin ta, wato duwatsu waɗanda yake tabbatacce ne li Allah ta taharraka, don kada su dora motsi, wa takhasu bi ahliha, ta zanta rusar da abin da akan ta mutanen da aka kai su mutu. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, mun ka tsirar a ciki ko wani arin tsiri wanda yake yana ana auna shi, ai ma'lumun wanda yake sananne, muqaddarin wanda an ka kaddara inda Allah wurin Ubangiji. Fa yu'lamul qadaru allazi yutaji ilayhi nas, kuma a san wato gwargwadon abu wanda mutane ke buƙata. Irin ma da ke fitowa ana hidda shi gwargwadon buƙata. In ba don haka nan ba an ka tsirar da dukan tsiri ba mu san yadda za mu yi da shi ba, sai ya halaka mu. To ci gaba. Wajalna lakum fiha ma'aisha.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Wajalna lakum fiha ma'aish, mun ka sanya muku abubuwan rayuwa cikin ƙasar, wato kamar ƴaƴan itace da ƙwaya waɗanda ake ci. Wajalna lakum, mun ka sanya muku man lastu lahu biraziqin, mun ka sanya muku bayi ko kuma masu yi muku aiki wanda yake ba ku ke ba shi abinci ba. Kai mutum shi mutum ka bautar da shi yana ma hidima, ba kai ka ciyar da shi ba, kai ka ba shi ta ba, kai ka koyi ba. Wannan kuma wata ni'ima Allah ce ya ɗaukaka wasu akan wasu. To wannan bauta iri iri ce. Akwai bauta wadda an ka sani, bayan haka nan bautar nan ba ta karewa, ko ka sa wani ya ma aiki ka biya shi, ai duk nau'in bauta ne. In ba haka nan ba, wanda duk kaka yana ma aiki ya zalle baranka, yana yiwa ki zan shine matsayin ka, kai kuma ka zalle baranka. Min al-abid na dabbayi wadda da dabbobi wala na'am da dabbobi, fa inna ma yarzuquhum Allah, ba ku ka ciyar da su ba, Allah ke ciyar da su. Fa tan tafi'una bihim, amma duk da haka ku komo kuna amfani da su. Wa hada min gati imtinani, wannan shina cikin gayar ba da ni'ima ga wanda Ubangiji ya ba ku. Wa ayatun zahira, kuma aya ce bayyananna, wato lahum gare su, tadullu ala anna man sakharaha lahum, wato tana nuna duk wanda ya hore waɗannan dabbobi ko kuma ya hore mutane ga wasu mutane, ma annahum yusharikuna fil insaniyya, don suna tarewa da su ga abin nan zama duka mutum ne, wala kuma su suna da hankali. Wa rubbama yakununa qawmin, har ma yana yiwa bayan koyi abin lebarorin sun shi ƙarfi jisman ga jiki, wa an fadu akalan kuma wajen tunani sun shi tunani mai kyawu. Wa ma'a zalika sakharahumullahu lahum, duk da haka wato Allah ya kore su ga waɗanda an ka aza sama gare su. A ce wato wannan shi ɗaya ma ya isa aya a ce in Allah ya aiko manzo, a ce manzon nan gaskiya ne. Wa ayatu ukhra tadullu ala wujudillah, ga wata aya kuma wadda ke nuna war samuwar Ubangiji. Ci gaba. Qauluhu wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, kuma dai babu wani abu illa inda na khaza'inu, sai muna da taskokin sa ba iyaka mun aje. Wa ma nazulu, amma ba za mu saukar da shi gaba ɗaya ba, illa bi qadarin ma'lum, sai gwargwado sananne, ala haddil misali, gwargwadon yadda zai zan amfani gare ku. Iz law nazala maratan wahida, da an saukar da duk ruwa gaba ɗaya, ko Ko kuma kowane abu an ka saukar da shi gaba ɗaya. To abin nan lam tana intifa'ukum bi da ku yi amfani da shi zai buwaya. Fa yunazzalu bi qadari maslahatikum fihi, saboda haka ana saukar da abin nan ko menene gwargwadon buƙatar ku, gwargwadon abin da an maslaha gare ku gare shi. ثم مسألة كيفية إنزال الأشياء على قدر الحاجة، kuma ba Allah ya ce komai na saukar da shi gwargwadon buƙata ba. Ga misali nan, wa arsalna riyaha.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
To wa arsalna riyaha lawaqiha, mun ka saukar da kuma abin nan, mun ka sako wato iskoki. Wato kullun iskoki cikin Qur'ani in an yi musu jam'i to rahama ne, in an ce rihu kawai azaba ne, rihun fiya azabun, amma riyah kullun abin nan. Ko da yake iskoki ga Hausa kamar yadda wani yace, wato da Hausa abin nan aljanu kenan. To wato iskoki lawaƙi waɗanda yake abin nan, su iskokin nan wato su ke yin baye tsakanin itace, domin kowane ice akwai namiji akwai mace, akwai namiji akwai mace. Sai iska ta sauta ɗebi huren namiji ta kai ma mace. In ba don haka nan ba macen ba za ta yi ciki ba, balle ta haifi 'ya'yan itace wanda za ku ci. A kun fahimta ko? Ai la ta'ti bi quwwatin tufsiduha, ba su da ƙarfi wanda yake za su ɓata 'ya'yan itace. Wa hiya kathiratun inda Allah, kuma suna da yawa waɗannan iskoki wurin Ubangiji. Wala yursalu illa ma yulqi, ba a sako iskokin da ƙarfi sai gwargwadon yadda zai zan wato za su ɗebi hore za sauƙi su kai ga kuren mata. Wa yadurru al-ashya'u bi qadari ragabat, sannan bayan haka nan kuma komai Ubangiji yana kokkugar da shi gwargwadon buƙata. Wannan ma ya sabo fi talqihir riyah sahabu, ga akwai abin da iska kuma ke amfani wajen abin nan yin baye ɗin nan, ruwan sama shi ma sai an sa wani iska ya doki wani iska sannan ruwa zai shigo. Iska guda bai hidda ruwa sai iskoki. Ga shi dan fa anzalna min samai, mun ka saukar da ruwa daga sama, ai ashabu girgije, li annahu fi sama'il ardi, wato domin cikin sama ta farko ne. Mun ka saukar da ma'a ruwa, fa asqaina kuma mun ka shayar da ku ruwan nan salihan da suqiya, mun ka mai shi ya dace da ban ruwa. Wa ma anzalnahu jibala, ba mu saukar da shi duwatsu babbace babbace ba. Ko kun fahimta ko? Yuka rubuta ko wanda zai kare gidajen ku, ya hulikum manafi'akum, kuma ya halakar da abubuwan amfanin ku. Wa ma anta lahu bikhazin, sannan kuma ruwan nan ko kun ka tsare shi, ko kun ka ce aka kuma buƙata ku, saboda haka ba ku ne masu tsarewa gare shi ba, mu ne muka tsare. Ai laysar khaza'inuhu bi aydikum, taskokin ruwan nan ba ga hannayen ku yake ba. Hadha fi ma tarawna, wannan ga abin da yake kuna gani kenan. Wa tahsuna, wanda yake kuna iya gani, kuna iya lalaba ku ji. Fama balukum bima la tuhsuna, sauran abubuwan da ba ku gani fa wata iyakar su. Kama asara ilai bi qawli, kamar yadda yake, wa inna lanahnu.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Kamar yana za mu gyara wannan kalmar.
Wace?
Da shi a larabci ya nuna mana iskoki na abin nan da
Ko ita wadi a saba ko wancan ai don abin nan, don a Hausawa da ba su da abin nan, duk ciwon da ya ba su san kansa ba sai su iskoki ne. Ka gane ko? Kamar likitoci su ko wanda ba su samu ba sai su ce nesa ne. Kun gane? Wa inna nahnu nuhyi wa numiitu, wato Allah ya ce lalle mu ne ke rayarwa wa numiitu, ko mu ke kashewa. Ko sai da ake rayarwa, ko sai da ake kashewa. Wannan ashe kenan a cikin abubuwan da ba mu sani ba. Ayan in zawiruhuma fi ajsamikum, muna musanya wannan cikin jikin mu ɗaya da wannan. Tarifuna kuma kun san rayuwa, kun san mutuwa. Wala tabsuna kuma, amma ya suke ba wanda ya sani.
Illa bi alamati ma, sai dai alama sun kawai. In mun ga mutum na motsi, mu ce yana da rai. In mun ga yana dariya, mu ce yana da farin ciki. In mun ga yana kuka, hawaye sun ga, mu ce bakin ciki yake yi. Amma ya bakin ciki yake ba sani ba. Wa nahnu alwarithun, mu ne masu gadon kuma komi, ai albaqun, komi zai mutu, sai mu dai za mu gada komi. Na rufe jami'ar khalqi, za mu gada dukkan halittu. ثم إن الحياة والممات لم يتركا بلا قيد. Sannan ita rayuwar da mutuwar ba cewa an kai haka an ka fice su fada inda sun ga dama ba, akwai kaidi kamar yadda za ya faɗi. Wala qad alimna.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Wala qad alimna al-mustaqdimin minkum, Allah ya ce mun san waɗanda yake za su fara mutuwa daga cikin ku. Ay man tuqaddamu min al-khalqi min ladun Adam, tun daga zamanin Adam. Kun ga shi Adam da ƴaƴansa da jikokinsa da wani wani bayan wani an ka kawo gare mu, bayan mu kuma ga mu nan wani bayan wani. Kun ga ashe da an yi gaba ɗaya ya za mu zauna? Ko gida sai ya buwaye ka, ƴaƴanka ma sai su hidda kai daga cikin gida. Wala qad alimna mutaakhirin, ko mun san masu jinkiri, ayyul mutaakhirin ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar kiyama. Wannan duk yana rubuce na farko ya jikoki, ya'yan jikoki, ga a nan da har zuwa ƙarshe. To ci gaba. A mu ci gaba. Inna rabbaka.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wa inna rabbaka huwa yahshurun, kuma yadda al'amari yake, Ubangijinka shine ke tayar da mutane bayan duk wannan rayuwa, wani bayan wani, in sun mutu kuma shi ke tayar da su. Innahu hakimun, Allah mai hikima ne ga aikin sa, alimun, masani ne da khalqi, ga halittarsa. Ay sifata al-hikmatu wal ilmi, to biyu na hikima. Abinda hikima komai za a aza ce da ya dace, shine hikima. Kuma abinda ilmi, komai za a yi a yi shi bisa ga tsari, an san yadda zai ba da kaddarawa ba. Wato kamila tani, wato abin nan hikima da ilmi to shi ne kamilai biyu. To, from where? From London. I want to embrace Islam. Embracing Islam means you leave all your customary life to the Lord of Allah. Whatever you do, you ask how is it permitted to do by Allah. If you say La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, that means you confess and you promise that you will follow these laws to the end of your life, and your reward will be paradise, and you become in peace here in the world also. You accept it? Yes. Say La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. When you are Muslim, you go, they will teach you about Islam. What is your name? Eh? Shi wato abin nan su wajen shi ne cikakku ga Ubangiji. Wa min adallati ma khalqul insan, daga cikin hikimar Ubangiji da ilimin sa kadibiyar da halitta mutum, wal jan da halitta aljani. Wa ilayka ashar bi qawli, zuwa ga wannan ya ishara da magana shi, wato kenan halittar mutum akwai hikima ciki kuma an yi shi da ilimi, haka nan aljannu. To ci gaba. Wala qad khalaqna.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To wala qad khalaqna al-insana, hakika mun halitta mutum Adam min salsalin, wato daga yunku tinin yabisin, daga laka busassa, yasma'u lahu salsala, in an kwankwasa sai a ji jin sauti, sautun idza nuqira. Kun gani wato hikimar Ubangiji, ai rayuwa ta fi kusa ga laka wadda yake akwai ruwa ciki. Inda an ce laka wadda adda ruwa ciki, hankalin ya fi ganewa na cewa an sa rayuwa. To ba sa lokacin rayuwa lokacin da yake busa, lokacin da yake ɗaya ba, sai da zan in ka buga kana jin kwar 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 kamar an dafa. Min hama'in, wato daga bakin yunku, masnun, wanda yayi wari ya bushe, sannan bayan haka nan ya zama mutum. Ay lam yaj'al hayata fihi illa akhir marhalatin, wato ba sanya rayuwa ciki ba sai ƙarshen rayuwa, ƙarshen hali, bayan yana ɗanye ya zama mai laka, sannan ya bushe, sannan an kasa rai.
Haisu kharaja, inda yake ta an halin hayat, daga halin rayuwa, don da aka lokacin da yake danye ya yi kusa da hankalin mu. Kun fahimta ko? Izin ya bisu min at domin abin da ya bushe daga abu ya yi nisa min at daga laka da danye almutagayyir wanda ya canza. Wa ma'a zalika lan yaj'al insanan illa ba'da an yabisa dina. Duk da haka ba kan ya mutum mutum ba sai bayan lakar da an ka halitta shi da shi ta sai da zan danya mai wari ta bushe, sannan bayan haka nan ta zan mutum. Wa sara salsalan, ya zama wanda yake in an kwankwasa za a kwal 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 kamar tukunya. Wa hadha mimma yazidu al-aqila bihi kafan, wannan zai sa mai hankali ya ƙara ɗemuwa fi amrillahi ta'ala. Don da an ce ya sa mai rai lokacin da yake laka, ya yi kusa da hankali, amma an ka bari sai da ya koma abin nan kamar an mai shi farko ana kwankwasawa kwar kwar kwar, sannan an ka sa rai, ya yi nisa ga hankali. To ci gaba. Wal janna, sannan kuma muka halitta aljanni, shi kuma uban aljannu shine Iblis. Khalaqnahu, mun halitta shi min qabl, gabanin halitta Adam, ba daga laka ba, min nari samu, daga wuta wadda yake tana zahinta yana shiga ga kafafen jikin mutum. Kun gane ko? Min nari la dukhana laha, wadda yake babu hayaki gare ta, tanfudu fil masani, wadda yake tana shiga cikin gabuban mutum. Wa an Abi Salih, an ruwaito daga Abu Salih, as-samum nar, wuta, la dukhana laha, wadda yake ba ta da hayaki. Wa sawa'iq takunu minha, kuma da gare ta ne yake tsawa, tsawo wasu nan da ake na hadari, daga irin wannan wuta ce. Wa hiya takunu bayna samai wa bayna al-hijab, tana tsakanin sama da wani shamaki da Allah ya yi. Wa idza ahdatha Allahu amran, in Allah ya fara wani abu, kharaqat al-hijab, sai ta abin nan ta ƙone wannan shamakin da an kai mata. Fa hawat ila ma umirat bihi, fa fado ga abin da an ka umarce ta ƙone shi. Fa halhidatu allati tasma'una kharqu zalika alhijab, wato sauti wanda kuke ji lokacin da tsawa ke tsagawan, lokacin da take ce wannan shamaki ne. Wato wannan shi a cikin littafin. Qultu, nace wallahu alam, la'allahu yaqsidu al-khabara, cikin karu ba shi yana nufin abin nan, abin lantarki. Ba da an zakar khalq, kun nan da ko domin lantarki ko ga nan ko ina. Ba da an zakar khalqal insani, bayan halittar mutumin irin daga laka, ba da khalqil jani, bayan halittar aljani, min nari samu, daga wannan wuta wadda yake tana ko ina cikin shamaki, kuma kai in ka an tashi amfani da ita fito. Da kada ka fiye ta zalika wa faɗi yadda za a yi ɗakin yin haka nan. Wa kaifa hasalat al-adawatu bayna al-jinsayn, kuma yadda kiyayya ta samu, an yi aljani da wannan wuta, sannan an kai mutum da wannan laka, sannan ita wutan nan kuma wani nau'in halitta ne tana nan tare da ko ina cikin shamaki, sai an tashi sai amfani a fidda ita. Kun fahimta ko? Fa qala, ya ce ga yadda a kiyayya kuma ta shiga tsakanin waɗannan biyu. Walkur.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
To kun gani idan mutum ya diba bai gani kama akwai wuta abin nan, amma lantarki da nan ku diba saboda shi ka ɗauki abin nan telefon daga nan kai magana da America cikin ɗan lokaci guda. Ashe kenan duk abubuwan na nan haɗe. Wato ka ambata in qala rabbuka, lokacin da ubangijin ka ce lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, ni mai halitta mutum ne. Allah ya ce wa mala'iku ni mai halitta abin nan, mai halitta wani mutum ne, wato kenan bashar a halitta shi babu gashi da jikinsa, shine abin nan fata da fili, min salsalin, daga laka busassa, min hama'in, wanda yake busassa nan ta fito daga laka masnun wadda ta yi wari. Fa idza sawaituhu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa idza sawaituhu, in cika halittar shi, shi ya mutunan nan, wa nafaktu fihi min ruhi, ni busa ruhi na cikin sa, wato ai wani iska ne Ubangiji ke halittawa ya sa ciki, wato mala'iki ya hura, fasara hayyan, ya zama mai rai.
Wa idafatu ruhi ilayhi tashrifan, da aka jingina ruhi zuwa ga Ubangiji yake ruhi, wato dan girmamawa ne, wato girmamawa ne ga Adam. Kun ga shaytan ba halitta shi da ruhin Ubangiji ba, bai ce ruhi na ba. Yana yiwa kana da bayi biyu ka ce wannan bawa na don girmama shi, ba wai don ya an ɗebo shi da gare ka ba. Kun fahimta ko? Wa bayanan da khalqi Isa, kuma wannan yayi bayani da halittar Isa alaihi salam, shi ma an ce na ruhi ko? Wala farqa baina ruhayhi ma, saboda ka babu bambanci tsakanin ruhin Adama da ruhin Isa alaihi salam. Wa ruhu baqi bani Adam, sauran arwahun irin namu kuma duk haka ne. Kun fahimta ko? Don komai an ce min ruhina. A kenan da Adam da Isa da sauran mu duka, ko da na abin nan na arna, duk ruhin Ubangiji ne. Wa inna masharafu fil nubuwa, wa anna inda daraja take wanda an kamar suwa annabi. Ku fahimta ko? Ko kuma an ka ba shi ikon shi ibada. Wa qad sharakahuma fihi ma ghayruhuma, wato abin nan wani abin nan wani Isa da wani Adam sun yi tarewa da abin nan Adam da Isa ga abin nan da zama ruhi. Kun fahimta ko? To ina ne wa qawluhu sajidin, Allah ya ce inna halitta wannan halitta na sa ruhi na gare shi, ku faɗi gare shi kuna masu sujuda, sujuda tahiyyatin, wato sujuda ta gaisuwa bil inhina da dukawa, aw sujuda haqiqi ko aza goshi kasa, domin abin da ake ce ma ibada kai abin da Allah ya ce. Kun fahimta ko? Wa kana ja'izan, domin wato ba ka cewa wannan sujuda haram ce, ta halatta bi amrin min Allah, domin umarni ne daga Allah. Wa Adamu qablahu ko wa Adamu wa Adam ibalahu tashrifan lahu, kuma Adam wato an ka ayi abin shi ne alqibla sujuda, kamar yadda muke yin sujuda zuwa ga Ka'aba, wato Adam nan ya zan alqibla wannan sujuda, amma asalin sujuda ta Allah ce, Allah an kawo domin shi yayi umarni da ayi. Kun fahimta ko? An kafa Adam dan ya zan alqibla, dan ya zan ɗaukakawa gare shi. Fasajada al-mala'ikatu kulluhum ajma'un.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada al-mala'ikatu, sai mala'iku sun kai sujuda, kulluhum ajma'un, dukan su gaba ɗaya duk sun kai sujuda, domin suna bin umarnin Allah ba su saba masa, illa Iblis.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Illa Iblisa, sai dai Iblis, wato abin nan huwa Abul jinni, shi ya haifi aljanu kamar yadda Adam ya haifi mutane. Kana bainal mala'ika, a wannan lokaci yana raye cikin mala'iku, wato saboda haka umarnin da an kai shi ma ya shiga. Aba an yakuna ma sajirin, ya iya zan cikin masu sujuda. Don
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
To, ku dibi hankalin Ubangiji, wato ba shi kamawa nan da nan sai akan hujja. Kun ga yana iya murɗe shi wannan lokaci, amma sai kale yake ya Iblisu ma laka Allah takuna ma sajidin, me yasa ne ka baka zan cikin masu sujuda ba? Qala.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala, wato sai an shaytan ya ce ma kun da asjuda ba ina yin sujuda ba, ai da yanda bibi an asjuda bai kamata in sujuda li basharin ga mutum wanda yake ko gashi baya da wajen ne fako, wato abin nan khalaqatahu min salsali, ta halitta shi daga abin nan busasshen yunƙu, min hama'in, kuma daga wanda yake laka masu wanda mai wari ta bushe, sannan ta halitta shi cikin wannan hali, ya zai mai sujuda ni ko an da wuta? Kun gane? To kala.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Qala fakhruj minha, sai Allah ya ce masa to kai ta daga aljanna, ai abin nan min aljannati ilqa'an fi jawabi shart muqaddam, wato ai fa haythu akaita, inda kai sabo cikin aljanna, wa takabbarta, kai girman kai, Fa khadir min haka shi daga gare ta. Fa innaka rajim, kai an kore ka daga rahmar Ubangiji. Wa inna alayka la
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Kuma akwai la'ana Allah akan ka ila yawmiddin, har zuwa ga ranar sakamako. Wa huwa yawmuddin, shine ranar sakamako. Akhirin la'ana shine wato la'ana ta ci gaba har can da annahu akhiru takalifi, domin shine ƙarshen a ce yi wani wata ibada. Kun ga ibada ba ta karewa ko mutum ya mutu, domin in mutum ya yanzu ga wannan muna yi, in an mutu kuma za a tambayi mutum wane ne ubangijin ka, wane ne addinin ka, wane ne abin nan. Kun ga wannan duk aiki ne. Haka nan kuma in an tashi sai a ce kuma a yi sujuda, a yi sujuda, wanda bai saba da sujuda ba sai bai ya san gare. Kun fahimta ko? Abin nan, wato bayan haka na sannan a raba abin nan, waɗannan su shiga aljanna, waɗannan kuma wurin siradi. Wannan da haske, sai bayan su an fara tafiya da haske, sai munafiku na waɗanda suka bayyana imani kuma sai hasken su ya bice. Saboda haka sauran musulmi kuma abin har annabawa suna jin tsoro na ce rabbana atamin lana nurana. Wato sai mutum ya shiga cikin aljanna sannan ya amince. Allah sauƙaƙe. To ci gaba.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Wato da yaji an ce wato har ranar sakamako akwai la'ana akan shi, wato kenan duk mai ibada kenan in ya gama zai ce Allah la'ani shaytan. Sai ya ce to ya Ubangiji fa anzirni ila yawmi yub'athun, kai min jinkiri har zuwa ranar da ake tayar da su, la'anan nan da suke yi min ni kuma in rama. Eh, shine abin nan. Sai annasu yuqsad ko wato ran ya kasu da Allah ya mutu abada, yana nan kenan kai ya mutu, kada ya mutu kenan har zuwa tashin kiyama. Li'annahu idza umhila ila yawm al-ba'th, domin an kai mai jiki ya zuwa ranar tashin kiyama, alladhi huwa waqtu nafkhati thaniya, shine lokacin busa ta biyu, la ya mutu kenan, ba zai mutu ba da zalika min qira'il mutu, dan mutuwa ta yanke daga ran nan. Min shine nafhatul ula, daga busa ta farko kowa zai mutu, shi bai mutu a wannan lokaci ba, wato lokacin da an kai ta biyu ba zai mutu ba kenan. Fa alima annahu idza umhila ila yawmil ba'th, saboda haka shaytan kun ga yana da ilimi, ya sani kenan ya kai mai jinkiri har zuwa ranar busawa, wato umhila illa abada, ai mai jinkiri kenan har abada. Kun fahimta ko ba zai mutu ba. To fa ajaba, kun ga kenan abin nan ilimi in Allah bai shiryar da mutum gare shi ba sai ya zan sanadin harka gare shi. To fa ajabahu ilai, sai Allah ya kai yayi mai jawabi ya ce qala.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala, sai Allah ya ce masa fa innaka min munzari, kai kana cikin wanda aka wa jinkiri ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ranar yini sananne, shine lokacin busawa ta farko. Ba haka biyu ba. To ci gaba.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
To da ya ji an ba shi wannan dogon dogon rayuwa, ya ce qala rabbi bima aghwaytani, ya Ubangiji na, ina rantsuwa da batarwar da kai min, la uzayyinanna lahum fil ardi, lalle zan ƙawata musu kafirci cikin ƙasa, wato da yin zunubi, wala ughwiyannahum, wallahi sai na halakar da su ajma'ina gaba ɗaya, wala yasdi wa an yubu yahum ko ثم استثنى من يعرف انه لا يستطيع ان يقول, sannan ya shi ma kansa ya san akwai wasu wanda zai iya batarwa, ya toge su ga sunan.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Lokacin da suke wannan da Allah, shi bai san akwai azaba ba.
Ya sani, amma ko ba sa mai jin tsoronta ba. Ka gane? Ba ka ga wani na kashe kai ne ba, in ya san da abin da ba mutuwa yana yi ne, ka gani gani ne kamar ya mutu ya huta kada ya kunya. Qala ta'ala ko illa ibadaka, wato sai bayinka, minkum daga cikin ƴaƴan Adam, Al-mukhlasin waɗanda an ka tsarkake, ko kuma al-mukhlasin waɗanda yake masu tsarkakewa imani, alladina fasaltahum min haba'il, waɗanda ke kakar da su daga abin nan, daga taruka na su kan bai iya samar da su. Abinda an maganin shaidan guda ne, kaji abin da shari'a ta ce, shi ɗaya an maganin sa, bayan shi ɗaya da wani magani.
Wato ya sa akwai wasu bayan Allah Amma kafin ka
waɗanda bai ima eh. To ci gaba.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Inna ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Qala ta'ala, Allah ya ce hadha siratun mustaqim, kamar Allah ce gonga wannan shi a gaskiya, wato wannan shi a hanya ta wadda adda daidaitatta, wanda ya bi hanya ta wato shaidan bai yi masa. Isharatu ila anna al-iman bil wahdaniyya, wato ishara ne zuwa ga mutum ya yi imani Allah shi ɗaya ke bauta ma, wal amal bi muqtadahu, sannan ya yi aiki kamar yadda wahdaniyya ta hukunta, huwa sirat, shine hanya alladhi la yu'ariduhu shaytan, wanda shi shaytan ba zai gita mata ba, alaman yumsiku bi, ga wanda ya yi riƙe wa hanyar din. Wa fihi najatu min haba'il shaytan, kuma wanda ya bi wannan hanya ya tsira daga tarukan shaytan. Qala ta'ala, kuma qala Allah ta'ala, kuma Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ya shaytan, bayina masu bin hanya ta masu imani, laysa laka alaihim sultan, baka da hujja akan su, illa man tabaka, sai wanda ya bi ka min al-gawin, daga cikin halakakku, shi dai ay al-kafirin, kafirai. Zahiru hadhihi al-muhawara, wato wannan kun ga magana ce tsakanin Allah da shaytan, بين الله تعالى وبين إبليس، يقتلي أن الله تعالى تكلم معه بغير واسطة، الله ya magana da shi ba da wasita komai ba. Kun gani ashe kenan magana da Ubangiji sai in ya ka ya dubi imani da ita. Wa in qila inna mukalamata Allah ta'ala bi ghairi wasita min azam al-manasib, in an ka ce to ai magana da Allah babu wata daraja tsakani, ita a gayar daraja ko wa ashrafil maratib, ita ce mai ɗaukar darajoji. Fa kaifa yuqal husuluhu li rasul kafara, to ya za a yi kuma Allah ya magana da kan kafirai shaytan? Fal jawabu anna mukalamata Allah inma takunu mansiban aliyan, wato magana da Allah daraja ce madaukakiya, idza kana ala sabili ikram, ya zama wajen girmamawa ne, wal idam, don a girmama wanda an kawa. Wa ma idza kana ala sabili lihana, amma ya zan don walakantawa ne, wa tarji da korewa daga rahama, to fala ko fala tamma fala, wato ba ta abin nan, wato sun mai daban, wato na auna abin nan, fala ba ta zama girmamawa. Kamar a ɗauki ɓarawo yana ɗaure a kai makarki ya gan shi, sai kai ne kai kaza, sai ran kashi daɗe na tuba. Kun ga ba ɗaya yake da a wasu nan ba. Sun mazakar marja.
Duk da wannan maganganu an ce mugun malami ya fi shaitan.
Eh, domin a shaitan lallashi yake mugu malami shi ko sai ya ta muku magana yadda kuke tsammanin gaskiya ne, da yayo nan yayo nan.
Wanda mai hisara.
Eh.
Ita suna mai hisara.
Eh, shaitan sai ya tafi ya yi tabin sa ya huta. ثم ذكر مرجع أتباع الشيطان فقال sannan ya ambaci makomar mabiyan shaitan yake wa inna jahannama.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
To kuma mabiyanka daga cikinsu, wato jahannama ita ce makomar su ajma'ina gaba ɗaya, ay man baka wanda ya bi ka ya iblisu ma aka tare da kai, wato duka cikin wuta jahannama ita ce makomar ku.
Amma nan makoman waɗanda suka bi shaitan.
سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
To ita jahannama tana da ƙofofi bakwai ko kuma abin nan tabaka bakwai. Likulli babin minhum, ga kowane abin nan ƙofa daga cikinta, daga cikin mutane akwai juz'un, wato yanki rabo maqsum wanda an raba ga wannan tabaka. Ay awwal atba'i jahannam, farkon tabaka ta farko ita ce ma jahannama, wato wanda yake mu'minai za su tsaya nan.
Sannan da zake binta, sannan hudama na bi, thumma sa'ir, sannan sa'ir na bi, thumma saqar, thumma al-jahim, sannan jahim, thumma al-hawiya. Wannan ita ce ta ƙarshe. Wa li kulli birkatin qaumun, ga kowane daraja mai zuwa kasa ita ce ke birka, daraja zuwa sama ita ce ke daraja. Saboda haka ga aljanna adda daraja daraja, amma wuta jira su gare ta, wanda yi kasa ya yi azaba. Wato ga kowace birka akwai mutane suna wanda ke zama. Wal ma'ana Allahu yujzi'u atba'a iblisa, yujzi'u ko yujzi'u atba'a iblisa sab'ata ajza'i, wato zai kasanya su kashi abin na kashi bakwai. لأن مراتب الكفر مختلفة، domin darajojin kafirci ya saba ma juna. قال الضحاك، ضحاك ya ce fi dirkatul ula ahlu tauhid, wato mutanen tauhidi mu'minai waɗanda sun ka shiga wuta su za su tsaya ga abin nan dirka ta farko. Eh, masu ɗan ƙaramin sabo, allazina dakhalu nar, sun ka shiga wuta, yu'azzabuna fiha, za musu azaba bi qadar dhunubin, gwargwadon zunubin su, thumma yakhrujuna min hasanan, su fita daga wuta su koma aljanna. Wani saniya ga ta biyu an nasara ko ga su ke bin su. Wani salisa al yahud, Yahudawa. Wani rabi'a asabiuna, masu bauta mala'iku, domin sun yi yahud tsananin kafirci. Wani khamisa al majus, masu bauta ma wuta, iranawa. Wa fi wani sadisa ahli shirki, mutanen kafirci masu bauta ma gumaka. Wa fi sabi'a al munafiqun. Ya ambaci abin da ke muqabala ga mabiya iblis, wato waɗanda su ne ke muqabala da iblis? Mu'minan ƙwarai. Wa humul muttafiquna ko wa humul muttafiquna alladhina intasalu amra Allah. Kai muttaqun ne ba muttafiquna ba, muttaquna ne. Su ne muttaqun alladhina intasalu amra Allah, waɗanda ke sun yi awamir Allah, umarnin Ubangiji, wa wajtanibuna wahiyahu, kuma sun nisanci abubuwan da Allah ya hana. Wajaba amma kuma ya ambaci sakamakon su, wa qala, ya ce innal muttaqina.
A wajen wutan nan, wajen magana wuta ɗin, to ana ce in mutum da kamar misali da hawa na biyu, an ce kuma ana yi kamar rijiya ce.
Wani irin kasa
har ainihin wutan duka sai ya shiga ne ko
Eh, wato wanda ke ta kasa, wato sai ta sauka, ya ta sauka har kasa.
Allah mana
Eh, aljanna tana da daraja zuwa sama. Firdaus ita a'ala, ita annabi yake in za ka roƙo kai roƙi firdausul a'ala, domin in za ka roƙo kan roƙi a bani fan 10, kaga in za ce in buga naira a huta, kaga. Amma in ka roƙi naira za ce ba a bashi, ku bashi abin nan, ku bashi kwabo, ka gane? Don haka annabi yake in za ku roƙi aljanna ku roƙi alfirdausul a'la, wanda yake san annabawa suke. Wato da yawa mutane na cewa arnan ƙasar nan majusu, ba majusu ba ne. Majusu masu bauta ma wuta, su ne mutanen Iran, Farisa gabanin musulunci. Farisa gabanin musulunci, wato wuta suke bauta ma. Wato su ko suna cewa Allah biyu ne, akwai Allah za a Allah musiba, akwai Allah rahama. Allah rahama haske gare shi, ba ka suke hura wuta wai su yi dilala da haske nan zuwa ga wancan Allah. Ilahu nur wa ilahu zulma, Allah haske da Allah duhu. Saboda kana ji ana cewa lokacin da an kai annabi, wato wuta Sawata, Sawata sunan gari ne inda babban abin nan gunki yake na wuta, wato shekara ne kan ba taɓa mutuwa ba, ana tsaronta. Yadda an kai annabi sai ta yi dip. An fa an zara buhairatu. To Innal muttaqina, waɗanda ke masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna, wa uyunin, da mare-mare, ta jiri fiya, suna gudana ciki. Wa yuqalu lahum, sannan a ce musu, udkhuluha bi salam, ku shiga cikin aljanna da aminci, ay salimina, kuna masu aminci, min kulli makhufin, ga dukan tsoro, aw ma salami, tare da aminci, ay sallim ko wato ku ce ku shiga da cewa assalamu alaikum. Wadkhulu, ku shiga, aminina, kuna amintattu, min kulli fazin, babu kowane tsoro. Wa sallimu wadkhulu, ku yi sallama ku shiga, aminina, kuna amintacci, min kulli fazin, ga dukan tsoro. Wa min zawali hadha na'im, kuma kun amince wannan ni'ima ba za ta gushe ba har abada. To ci gaba. Wa naza'ana.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
To kuma lokacin da mutane za su shiga aljanna, akwai masu kiyayya nan duniya, wannan ya doki wannan, wannan ya yi ne hasada da wane ne. In Allah ne su da shiga aljanna, duk sai a ɗebe musu wannan kiyayya. Mun ka ɗebe ma bisa duniya abin da cikin zukatan su min gillin na hikidi, ai kanin wanda aka waje su duniya cikin zukatan su. Wa kullu halin ganiya, dukan halaye waɗanda yake ba su da kyawu, mutum bai shiga aljanna fa sai an wanke shi daga gare su. Eh, ba jewa ruya, domin jewa kullun wato abin nan kana je ma wani dan ka ga tare ma abin da kake son ka samu. Kun fahimta ko? Don haka kuke ganin malamai malamai suke wa hasada, yan abin nan ma'aska da ma'aska suke hasada, marina da marina, kowa da nashi iri sai abin nan, ba wanda yake shiga gonan wani, hatta masu kasa da yan abokan ka. Wato an ruwaito annal mu'minin yuqafuna ala babil jannati, an ruwaito cewa in mu'minai sun ka tafi za su shiga aljanna, sai a tsaye su ga ƙofar aljanna waqafatan, dan tsayi, wa yuqtasu ba'duhum min ba'd, sai a ce kowa ya rama abin da wani yayi masa. Kuma yumar bihim ila janna, bayan sun ko wannan ya mari wannan, wannan ya shindi wannan, sannan bayan kana ce to sai ga aljanna. Wa anna Allah qulubuhum min al-jill, alhali Allah ya tsarkake abin da zukatansu daga gilli wal gishi da gishi wal hikidi. Wannan shine amfanin haddi. Kuma duk yadda kai in mutum yayi ma abin an kai masa haddi, kaga kai ka daidai. To ci gaba. Ikhwana min damir sudurin, wato su koma ƴan uwa ala surin mutaqabilin, lokacin da suke cikin aljanna kuma sai su zauna akan gadaje suna fuskantar juna, wato ba wani bai ba wani keya, domin li dauranil asirati bin, domin gadajen sai su dore waya da su, kowa na kallon fuskar wani. La yamassun fiha nasab.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
La yamassun fiha nasab, wata wahala ba za ta ko shafe su ba, balle ta taba su. Wa ma hum min hadin kharjin, ba su zan waɗanda ake fitarwa ba har abada daga cikin aljanna. To ci gaba.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
To ثم بعد أن ذكر وصف مصير أهل النار وأهل الجنة, بايا أن بچي مكومر ƴan wuta da ƴan aljanna, wa ma yurjibu anil ula, da abin da yake na abin nan, da abin da ke tsoratar da mutum ga wuta, wa ma yurjibu fi da abin da ke kwadaitar da mutum ga ta biyu. Amara ta'ala rasulahu an yuwajaha an-nafa, Allah ya umarci annabi ya fuskanci mutane da wa'azi, wa yukhbiruhum an rabbihim, ba su labarin halin ubangijinsu, li yazida targhibu fi talbiyati da'awati, don ya ƙara li yazida targhibu, don ya ƙara faɗaitarwa da karɓa makiransa, wa tanfir an mukhalafati, kuma da nisantar da mutane daga saba ma Allah. Fa qala, ya ce nabi ibadi anni, ka faɗa mu Laraba abin nan, ka faɗa ma mutane bayina labari na, nabihum anni, wato ka ba su labari da wato halina, ana al-ghafurur rahim, ni ne mai yawan gafara ga mu'minai, ar-rahim, kuma ni ne mai tausayi gare su. Ba su labari don su ƙara faɗai zuwa gare ni da karɓa. Wa anna azabi.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Kuma ka ba su labarin anna azabi, wato azaba ta ga masu sabo, huwa al-azabu, shine azaba al-alim mai radadi.